Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'id, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana masu bibiyan mu a wannan shafi na mai albarka, ina yi ma kowa fata alkhairi. Barkamu da sake saduwa a yau a wani darasi na daban. Ni na Ammar Abdulmumin Muhammad. Kamar yadda yake mun saba, muna darasi akan yin sallah a aikace insha Allah. Yau shine episode na ainihin na biyar a ɓangaren yin sallah a aikace insha Allah. In ba ku manta ba, ga masu bibiyan mu a baya, mun tsaya cewa karatun Fatiha, inda muka karanta Fatiha tun daga alhamdulillah har zuwa amin, muka faɗa kuma yadda ake karanta ta. To a sallah, bayan ka karanta Fatiha, wanda shi karanta Fatiha na rukuni ne, shine akwai biyawa da karatun sura. Wannan karatun sura kuma shi ana ainihin sa cikin sunna, wasu malamai suna sa wajibi. So almuhim, bayan ka karanta Fatiha sai ka karanta sura, shine za ka karanta abin da ya sauka Qur'ani. In qul huwallahu kai ka karanta, in aya ɗaya ka karanta yayi, in aya biyu ka karanta yayi, in aya uku karanta yayi. Da haka ba sai an ce ka yi sura guda ba, ko dole sai ka ɗauko sura daga farkonta, ko dole sai ka ɗauko daga ƙarshenta. A daga farko ka ɗauko, a aya ɗaya ka ɗauko, a aya biyu ne, duka yayi. Bayan ka gama karatun sura, sai mai kuma? Sai zuwa ruku'i. Ya ake zuwa ruku'i a sallah bayan ka ƙare Fatiha? Shine za ka yi kabbara haka, Allahu akbar, ka tafi zuwa ruku'i. Wato ya ake ruku'i? Ruku'i abu na farko shine shi yin ruku'in rukuni ne a sallah. Da haka ya ake ruku'i? Abu na farko shine a wannan hannaye za ka yi musu haka. Hannun dama za ka yi mishi haka, hannun hagun ma za ka wawware tsotsi haka. Bayan ka ware su haka, sai ka ɗauko guyarka haka, ka riƙe haka. Shi yasa malam mai abin mai littafi yake nuna mana kamar ka cibro loma, kaga za ka riƙe guyarka haka. Wannan ma guyar ta hagu ita ma za ka riƙe ta haka. An gane ko? Bari mu kwatanta. Allahu akbar. Kaga in kana kallo hannaye na haka, ba irin da kuwa bace, amma dai na dan wawware su. Na jimke guya ta dama haka, hagum shi ma na jimke guya ta tagum. To haka ake yi. Da akwai zaga su dora suke suna haka. Ba dorawa haka, jimkewa ake a ware su haka, a kama guya a riƙe, nan ma a kama guya a riƙe. Kuma ba a kama nan, ba a kama nan kuma, a guya ake kama a riƙe. Za a kama guya ka riƙe haka. Bayan ka gama ka riƙe guya, sai me? Sai kuma ana sa gadon bayan ka ya meke zuwat. An gane ko? Za ka meke haka, gadon bayan ka ya meke ta inda aka ɗauko wani kofin ruwa ma. Da za a ɗauko kofin ruwa, malaman fiqh suka ce in dai wannan kofin ruwan ya zamna, to ruku'un ka yayi. Amma da za a ɗauko kofin ruwa ɗora a bayan ka, kofin ruwan nan ya zube, to hakika ruku'in ka bai ba. Inda ba mu kofin nan mu gwada, ɗora mana kofi na mu zo da shi kofi, za mu yi ruku'i, sai ka ɗora shi bayana. In kofin ya tsaya, ruku'i na yayi. In kofin bai tsaya ba kuma, ruku'i na bai ba insha Allah. Na'am, ɗora mu gani. Ya tsaya. To haka ake yi. Yawwa, ɗauke shi. To haka za ka yi daidai, hannayenka su riƙe guya haka, wannan ma ya riƙe. Yanda aka ɗauko ta kora a ruwa aka ɗora, za ta tsaya cik. An gane ko? Bayan haka ne sai mai kuma? Sai kanka kuma ana so shi ma kanka ya zamanto tsakiya, ba ya yi ƙasa ba, ba ya yi sama ba, shine haka. Ba kuma haka ba, da akwai wasu suna haka, ba haka, ko kuma wani haka, har ga wani haka, wani halaka yake yana sallah tana wata haka. A'a, ba a so kanka ya ƙasa da yawa, kuma ba a so ya sama. Ya ake so kanka ya yi shine a rukuyi, kanka ya meke zuwa ta ya seto, shine haka. An gane yan wa? Bayan ka ya kwanta, kal ka yi doro, kuma kal ka ɗan kanka haka, kuma kal ka haka. Ya ake so kai shine zuwa haka. Kuma nan kal ku manta guya riƙe take haka, wannan ma haka. An gane? To haka ake rukuyi. Da haka masu yin doro su gyara, masu kuma ƙasa da yawa haka su ma su gyara, da masu kuma haka su ma su gyara, duka ba daidai ba ne ba. An gane rukuyi yanda yake? Kan mu ɗauka da yawa, nan za mu dakata bidiyon namu. A darasi na gaba kuma sai mu zo mu yi bayani yanda ake ɗagowa daga ruku'i da kuma sujuda in Allah ya so ya yarda insha Allah. Wannan bidiyo ɗin wa ka yaɗa shi, domin da yawa wani bai iya ruku'i ba, amma saboda ka yaɗa bidiyon nan zai koya, kuma zai iya, kuma zai gyara kuskuren shi da yake a cikin ruku'i. Kaga sai mu tare a cikin lada insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.